Bismillahirrahmanirrahim. Ba ɗaya bane. Babi na 29. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ya ce, "Ni kaina ya rufe, amma bari na kammala mana girki mu je wurin Safiya, na san ba za su rasa shawara ba." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Dubai, ɓangaren Taj da Suhana. Taj na zaune falo yana aiki a laptop ɗinsa. Aka yi knocking door ɗin falon. Suhana ba ta kusa, ta shiga bedroom ta fito. Kallon kyamara yayi don ganin wa ke knocking. Wata matashiyar budurwa ce tsaye. Murmushi yayi kana ya buɗe mata ƙofa. Rungume juna suka yi, cikin harshen Larabci yake faɗin, "Jazra, na yi kewarki sosai, ina kika tafi?" Daidai nan Suhana ta fito tana kallon su. Wani abu ta ji ya rufe mata zuciya. Har wani jiri take ji. Juyawa ta yi za ta koma sama. Cikin sauri ba tsammani kafar ta ɗaya ta zame. Ta rikito ƙasa. Tana sakin wani ihu saboda kanta da yake step ɗin gidan sama. Taj ne da Jazra suka yi kanta, amma har ta suma. A rikici Taj ya ɗauko key ɗin motarsa. Ya kira Safiya ya bata Aryan. Kana ya ɗauki Suhana suka wuce hospital. Suna isa dakto ya karɓe ta, aka fara bata taimakon gaggawa. Bayan dakto ya yi mata duk abin da ya dace, ya fito ya kira Taj. Officer ɗinsa ya ce, "Taj, binciken da na yi ya nuna watanni 8 zuwa 9 da suka wuce ta rasa tunaninta sanadiyar buguwa da ta samu a kai. Amma yanzu alhamdulillah tunaninta ya dawo. Za ta ci gaba da rayuwa kamar yadda aka saba. Kuma duk abubuwan da suka faru bayan ta rasa wancan tunani ba za ta manta da su ba, saboda ba hauka ce ta same ta ba. Yanzu kowane lokaci za ta iya farkawa." Godiya ta je yi wa Dakto kana ya fito. Zuciyarsa cike da tunani kala-kala. Yanzu idan ta ce ba ta son safa, ko mata aure ce, zai yi da rayuwarsa? Ya zai yi da rayuwarsa? Idan har ya rasa ta, tabbas komai zai iya faruwa da shi. Yana masifar santa. Zama ya yi kana ya lula duniyar tunani. Bai san lokacin da ya ɗauka a haka ba. Sai da dakta ya zo yana kiran Mr. Taj. "Ina mara lafiyar take? Na duba ban ganta ba." "What? Baka ganta ba? Ya salam." Yana gama faɗar haka ya fita cikin hospital ɗin ya fara yawon neman Suhana. Amma shiru. Duk inda yake tunanin zai ganta amma abu ya gagara. Har dare yayi amma shiru. Ya koma hospital da tunanin ta koma, amma bata koma ba. Dole ya koma gida, amma ya kasa bacci, kusan asuba bai rintsa ba. Suhana kuwa tana farkawa komai ya da mata kamar yanzu abin da ke faruwa. Tashi ta yi za ta fita, wata zuciyar ta ce, idan kuma Buhari na wurin fa? Haka ta fita ta window. Bata san inda ta dosa ba, tafiya kawai take yi. Ta yi tafiya mai nisa har ta samu wani wurin hutawa. Haka ta je ta zauna, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Ta faɗa tunani, yanzu Taj na can yana wahalar neman ta. Ga Aryan ta san yanzu ya yi kuka yana buƙatar nono. Amma ai Taj ne ya ja mai, shine ya kawo wata mace a gidan har yana rungume ta. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Allah ya gani tana masifar son Taj. Dole ma ta koma Najeriya. Sultan ya sake ta su yi auren su ita da Taj. Ganin dare ya raba har kusan asuba, dole ta kama hanyar koma gida. Da ƙyar ta gane unguwar da suke, saboda akwai wurin wasan yara a layin shiga unguwar. Har ta isa gate ɗin gidan ta shiga, bakin ƙofar falo ta tsaya tana knocking. Lokacin Taj na rungume da Aryan, sai kuka yake yi. Ya dama masa madara amma ya ƙi sha. Ta kyamara ya hango Suhana tsaye, tashi yayi kana ya buɗe mata ƙofar. Ya da ya zauna, ko kallon ta bai yi ba. Zama ta yi kusa da shi, ya matsa gefe tare da tashi ya bar mata wurin. Da sauri ta riƙo tana fashewa da kuka. "Please ya Taj, ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake ba." Aryan ne ya saki sabon kuka. Mika mata shi ya kana ya shige bedroom ɗinsa. Ya kwanta, a shi da tana sane ta yi mai haka. Ta saka shi yawo a gari kamar wani mahaukaci. Ta bar Aryan sai kuka yake. Washe gari da safe wanka ya kana ya shirya ya fita. Ko ta kansa Hana bai ba. Sai ƙarfe 2 ya dawo. Tana zaune falo tana shayar da Aryan. Ya wuce bedroom ɗinsa ya watsa ruwa. Kana ya saka ƙananan kaya. Zama ya gefen bed tare da janyo laptop yana aiki. Suhana kuwa gaba ɗaya ta ji ba daɗi. Ta san bata kyauta ba. Ganin bacci ya ɗauki Aryan ta shimfiɗe tsakana ta nufi bedroom ɗin ta da sallama ta shiga. Ya amsa amma bai ɗago ba ya kalle ta. Gefensa ta zauna tare da riƙo hannunsa, ta saukar da murya ta ce, "Ya Tash, ka gafarce ni.
Allah ni ma ba a san raina na aikata haka ba. Ba zan iya jurar ganin ka tare da wata ƴa mace ba. Shi yasa na yi ma haka. Amma dan Allah ka yi haƙuri. Tunda ta fara magana ya daina danna laptop. Yana kallon ta ta ƙarasa kana ya ce, yanzu saboda kin gani da Jazira shine yasa kika nemi halakar da kanki kika faɗo kan bene? Na kai ki hospital shine da kika farfaɗo. Na neme ki na rasa. Kika saka ni yawo a gari kamar wani mahaukaci. Ga Aryan baya shan madara sai nono. Amma duk biki dubi wannan ba. Saboda kawai kin ganni da mace. Kin san wace ce? Ganin ki fata zuyi saboda na bata labarin ki. Ita abokiyar kasuwanci na ce. Tana da mutunci sosai, har bai ko an yi mata da wanda zai aure ta. Yanzu aikin ji komai, sai ki tashi ki bani wuri. Ta ce ƙarasa maganar yana janye hannunsa da ta riƙe. Kuka ta saka mai tare da shigewa jikinsa, da sauri ya janye ta kana ya ce, kar ki kuma taɓa min jiki yanzu dai ke tunanin ki ya dawo. Saboda haka ina son ki bani labarin abin da ya fito da ke kan titi har na kaɗe ki. Waye mahaifin Aryan? Numfashi ta sauke kana ta soma bashi labarin komai. Bata ɓoye mai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ta ke faɗa ya ce, yanzu da auren wani akan ki na rungume ki na kissing ɗinki. Ya Allah, wannan masifar da me ta yi kama? Yanzu da matar aure nake soyayya. Sani ta ce, ka ga ta ba fa son juna muke yi ba, Allah ne ya kaddara zan samu cikin Aryan. Banda na koma gida da yanzu mun rabu ni da Sultan. Kuma na tabbatar idan yanzu na koma karɓar yaron su zai yi sake ni. In koma wurin Ummi a yi mana aure. Ta je ce, Zainab, kin san wane ne wanda na je Abuja na ceci rayuwarsa? Bayan ya zo nan Dubai har na kai ki filin jirgi? Ta ce a awaye. Muhammad Sultan Yusuf shine babban abokina. Tare muka yi karatu a New York City. Ba ni da kamar sa. Ashe yaronsa nake kula da shi. Matarsa nake so. Sana ta ce, ya ta yanzu baka so na ka fasa aure na saboda Sultan? Shiru yayi, gaba ɗaya ya rasa abin da ke mai daɗi. Dafa kafaɗarsa ta yi kana ta ce, ya Taj, na fahimci abin da kake nufi. Abota ta fi soyayyar da kake min. Saboda haka gobe ina son koma gida. Na mayar masa da yaronsa. Kana na wuce gidan ubana. Zan zauna da mijin da duk ya zaɓa min. Zan koyi sonsa da ƙaunarsa. Ko da hakan zai cutar da ni. Na gode sosai da kulawa da taimakon da kai min a rayuwata. Fatan alkhairi. Tana gama faɗar haka ta bar bedroom ɗin. Aryan ya ɗauke kai. Kwanciya ta yi ta fashe da kuka mai ban tausayi. Tashi ta yi ta shiga haɗa kayanta da na Aryan. Ta haɗa komai wuri ɗaya. Kana ta kwanta. Sai da ta ji fitar ta kana ta saka Aryan a kekensa ta yara. Ta fito da kayansu. Ta yi sa'a tana fita motar taxi tana ajiye wata mata. Shiga ta ya kai ta filin jirgi. Ta yi duk abin da ya kamata. Ƙarfe 5 jirgin su ya tashi zuwa Najeriya. Abuja jirgin ya sauka, ta wani jirgi zuwa Sokoto. Tana isa gidan su Sultan ta wuce. Lokacin ƙarfe 9 na dare. Masu gadi ne suka hana ta shiga. Ta kira wani mai suna Ali ya zo ya ce, kai wannan matar Oga Sultan ne. Wallahi ku bata hanya tun wuri. Idan Sultan ya samu wannan labari kusan abin da zai biyo baya. Jikinsu na rawa suka bata hanya. Raka ta suka yi har cikin harabar gidan. Gaba ɗaya kana suka dawo. Sahana ƙofar ɗinsu ta shiga, ba kowa falon. Bedroom ta shiga, da mamaki take kallon ɗakin. Komai a gyare yake kamar akwai mai bacci a ciki. Shimfiɗe Aryan ta yi kana ta ɗauko kayanta da ke harabar gida. Ta saka a bedroom ta shiga wanka. Bayan ta fito ta zauna gaban mirror tana shafa ma jikinta mai. Aka turo ƙofar ɗakin aka shiga. Sakina ce da ta fito faɗin sa Afiya, ita da Farida. Ƙura juna idanu suka yi da Sakina da Sahana. Tsabar iskanci irin na Sahana, ta gane kowa ce ce kallon farko da ta yi mata. Amma sai ta basar ta haɗe fuska ta ce, ke waye ya baki damar shigo min bedroom ko sallama babu? Dariya abin ya baiwa Sakina ta ce, wallahi Zainab zan ci ƙaniyarki. Na san kin gane ni saboda iskanci. Ko murna biki da gani na ba tsawon shekaru, sai masifa da miskilanci. Allah baki da kirki ko kaɗan. Sakina ta faɗa tana ƙara sa kan bed, tana ɗaukar Aryan. And my baby love you. Tana kallon Aryan da sai yi wasa yake da hannunsa saboda ya tashi daga bacci. Sahana ko sai lokacin ta yi magana ta ce, Sakina, dama kina garin nan ne? Ya aka yi kika zo nan? Ni fa tun lokacin da kika bar Abba da Hajiya Luba suka ce kin mutu, an binne gawarki a wani ƙauye. Ban sake ganin ko mai kama da ke ba. Ni fa na ɗauka fitalwar ki ce, shi yasa na yi miki haka. Idan na nuna na ji tsoro kashe ni za ta yi. Saka saka dariya Sakina ta ce, kura ga tsoro ga ban tsoro.
Ke waye ya gaya miki haka ake ganin fatalwa? Yanzu dai ba ni labari me ya faru. Suhana ta ce, bara na saka kaya. Hajiya uwar son gulma. Ke duk inda labari yake kina gurin. Tana kammala saka kayan bacci ta karɓe Aryan ta shirya shi. Kana ta so baiwa Sakinat labarin duk abin da ya faru. Sakina ta ce, amma gaskiya Zainab baki da mutunci. Yanzu kin san a wani hali yake? Ke idan aka yi miki haka zaki ji daɗi? Saboda Allah ki tattara kayan ki ki dawo ba tare da ya sani ba. Saboda son zuciya, gaskiya bai kyauta ba. Yanzu kiransa ya kamata ki ya san kuna cikin ƙoshin lafiya. Yadda na fahimci Taj ba son ki ne baya yi ba. No, yana martaba abotarsu ne da Sultan. Na tabbatar idan har Sultan ne sake ki, tabbas Taj zai dawo gare ki insha Allah. Ajiyar zuciya Sahana ta yi kana ta ce, haka ne sister. Amma yana da wahala idan na kira sa ya ɗauka. Yana da zuciya wallahi, soja ne fa. Sakina ta ce, amma yana da sanyin hali da sauƙin kai. Wannan hali naki idan ba shi da haƙuri, wallahi duka zaki ci a hannunsa. Dan zama da ke sai mai haƙuri. Yan rainin hankali ce ke number one. Ga miskilancin tsiya. Amma ai kin samu daidai da ke. Idan kun yi aure dole ki sauko ƙasa. Dariya Sahana ta yi kana ta ce, kin ga malama, kar ki dame ni. Yanzu dai gaya min abin da ya kawo ki gidan nan. Duka Sakina ta kai wa Sahana a gadon baya ta ce, kwantar da hankalinki, zan gaya miki. Nan ta kwashe labarin komai ta gaya mata. Sahana ta ce, kwan uba, yanzu Sultan kika mara? Ta ce, sosai kuwa. Amma fa na tsorata wallahi, yanzu haka fa wasan ɗan ɓuya muke da shi. Rashin mutunci ne mai. Sana ta ce, Allah ya bashi sa'ar ki. Wallahi ko a jikina. Yanzu dai yana garin nan ko yana? Ta ce, eh, yana nan, ko yanzu yana iya shigowa. Yanzu mu je wurin Safiya, wallahi sai kewarki sosai fa. Goya Aryan ta suka tafi. Da shigar su Silili suka saka ihu suka yi kan Suhana. Rungume da suka yi ana murnar ganin juna. Kafin suka baje kan kujera. Aka shiga hira. Suhana ta ce, wai ashe daɗi ya iya kiwo. Kun ga yadda kuka sauya kuwa? Wasu manyan hajiyoyi? Safiya an zama big mama. Suka saka dariya. Lili ta ce, ke ma ai duk kin sauya. Ƙiba ce kawai biki yi ba. Amma wallahi kamar wata balarabiya haka kika koma. Gaskiya ta ce ya iya kiwo. Dan fa aka shiga hira sosai, suna bata labarin abubuwan da ke faruwa a gida. Ta ce, gaskiya na ji daɗin da Farida ta sauya. Ta gane gaskiya. Yanzu ko ita kanta ai za ta fi jin daɗin rayuwa. Ba kamar baya ba. Afiya ta ce, Hana, wai da gaske sakin ki Sultan zai yi? Ta ce, sosai kuwa, saboda ba son juna muke yi ba. Idan ɗansa ya gama shan nono, zan yaye sa na kawo mai ɗansa. Na yi aure na ni da Taj. Lili ta ce, shi kuma Sultan ya auruwa kenan? Idan har Jamil ya samu wannan labari, kisan dole ta kanki zai dawo. Wallahi akwai matsala, ba abu ne mai sauƙi ba rabuwarki da Sultan, saboda baki da tabbacin yanzu bai kama da sanki ba. Kuma kin san halinsa, ba zai taɓa bari ki tafi da yaronsa ba. Sakina ta ce, akwai ƙura wallahi, dan ba za mu zauna ba, gidan ubanmu za mu koma. Haka kawai za mu zauna a gidan nan muna yi mai renon ɗansa kamar wasu marasa galihu? Suhana ta ce, ai dole ma ya sake ni, saboda akwai takardar yarjejeniya auren da muka yi. Jamal kuwa wallahi ko maye ne shi, to dole sai ya haƙura da ni. Saboda har abada babu ni babu shi. Yaron yayar abokiyar zaman ummanmu ne fa, muguwa azzaluma. Da ita aka haɗa baki wurin raba mu da iyayenmu. Aka saka ummanmu cikin ƙunci. Da tunani Sakina ta ce, kin ga kuwa zaman ki da shi ba zai yiwu ba. Yanzu dai bari mu jira dawowar Sultan. Afiya ta ce, ni fa tsoro na ɗaya. Idan har kuka koma gida, daɗin ku bai haƙura da maganar auren yaron ƙanwarsa ba fa. Abu na biyu Hana, idan Taj bai aure ki ba, gashi kin saka Sultan ya sake ki. Kin ga kin yi biyu babu. Lili ta ce, wannan gaskiya ne, amma addu'a ita ce maganin komai. Idan har daɗi bai haƙura ba, ku bar mai gidansa. Ku je wurin dangin Ummi, za su taimaka muku, saboda an fi samun kula da jin daɗi wurin dangin uwa, ba kamar na uba ba. Sakina ta ce, wannan gaskiya ne. Ummi ta gaya min ba su da jituwa da yayanta, saboda ta ki auren wanda ya zaɓa mata. Shine yanke alaƙa da ita. Yana garin Kaduna. Sunansa Alhaji Ibrahim, sanannen mutum ne. Ina tunanin kawai mu je gidansa, wataƙila ya yafe wa Ummi. Da wannan shawarar suka koma faɗinsu. Falo suka samu Farida durƙushe kamar naƙuda ce ke damunta. Direba suka kira tare da Inna Ladi suka nufi hospital. Farida ta sha wahala sosai kafin ta santalo yaranta guda biyu, mace da namiji. Masha Allah, kamar su ɗaya da Sultan, kamar an tsaga kara.
Babu inda suka ɗauko Farida. Idanu ta ƙura yaran lokacin da aka bata. Allah mai iko. Yanzu da wannan azabar da ta sha, ashe 'ya'yan halak ne za ta haifa. Tabbas biyar boka shirka ce. Yanzu da ta zubar da cikin nan kenan ba za ta ga jininta a duniya ba. Boka ya gaya mata cikinsa. Gashi Allah ya raba gardama. Duk yawon hospital da ta yi, ko doctor ba su gane yara biyu ba ne a cikinta. Rungume yaran ta yi a jikinta kamar wani zai ƙwace mata su. Addu'a ta yi musu sosai. Direba ne ya sanar da Sultan madam babba ta sauka lafiya. Suna hospital. Ta sami yara biyu. Lokacin yana hanyar dawowa gida ya juya kan motar zuwa hospital. Hajiya Uwani ko cikin aikin Safiya ne. Wata munafuka take sanar da Uwani Sahana ta dawo har da goyo. Yanzu haka sun tafi da Farida hospital. Ba ta da lafiya. Kuɗi Uwani ta bata kana ta shige bedroom ta shirya. Da kanta ta ja mota sai filin jirgi. Babu jirgin da zai tashi lokacin. Amma ta zuba kuɗi aka ɗauke ta ita kaɗai zuwa Maiduguri. Mai keke napep ɗinta har ya zo ya ɗaukar ta sai wurin boka mai duniya. Sai bayan sun gama sha'ani ya zauna kan buzunsa ya fara aiki. Wata ƙwarya ya bata ɗauke da hoton Aryan yana goyi bayan Sahana. Kana ya bata wata siririyar wuƙa ya ce ta suka mai ita a gefen wuya. Ba tsoron Allah uwan ta soka ma yaron ita. Kana ya karɓe ƙwaryar ya jefa cikin wata ƙatuwar tukunya da ke kan wuta. Ya ce ko da za ki koma gida ba za mu iya kashe sa ba, amma yanzu buƙatar ki ta biya. Amma fa kina gab da girbar abin da kika shuka. Uwani koko a jikinta yadda take jin kanta yanzu babu abin da zai kawo mata cikas a rayuwa. A daren ta dawo gida. Sultan kuwa yana isa hospital da Sahana idanunsa suka fara tozali. Kasa ɗauke idon sai kanta ta yi masifar kyau, abin ba a magana. Sahana kuwa kawar da kanta ta yi gefe saboda haushinsa take ji. Gani take kamar shine ya raba ta da Taj. Sakinat ta ce, "Ya Sultan, ka zo ganin 'yan biyu ne?" To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.